Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at, ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan ku na farko channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa su uku suka nufi reception ɗin. DPO ya nuna ma ma'aikatan ID card ɗin shi, ya nemi su bashi list ɗin bayanan waɗanda suka zo hotel jiya. Yanzu kuma za mu ci gaba. To, ɗauko ɗan littafin da suke rubuta bayanai suka yi, aka tambayi Barista Faruk ya faɗi namba ɗin ɗakin da suka zauna. Aka duba time ɗin da ya zo da time ɗin da ya bar hotel ɗin. Daga nan aka kunna CCTV kyamara ɗin da ke nuna shiga da fitar mutum. Nan ma babu wata shaida da suka samu na fitar Jawahir daga cikin hotel ɗin. Sun dai ga lokacin da suka shiga da lokacin da suka fita. Dan lokacin ma da suka fita an yi kusan minti 30 da kashe Alhaji Tanimu. Ajiyar zuciya DPO ya sauke. Barista Faruk ya kalle shi ya ce, "Ka gani ko, na faɗa maka bata je ko ina ba." Jinjina kai yayi ya ce, "Amma duk da haka za mu ci gaba da bincikenmu don gano gaskiya. Idan har muka tabbatar da ita ce ta yi kisan, ba za mu taɓa barinta ba." Barista Faruk ya ce, "Na yarda da haka." Wucewa suka yi suka tafi, kowa ya shiga motar shi ya kama gaban shi. Barista Faruk daga nan prison ɗin ya koma, yana isa ya samu Jawahir kwance kamar yadda ya barta, sai dai idanuwanta a lumshe suke, tana sauke numfashi a hankali, alamun bacci take. Bai tashe ta ba, har ya juya zai fita sai kuma ya tsaya. Ko me ya tuna, nan ya wuce wajen dutsen da ta ɗauko mishi diary ɗin nan. A hankali ya ɗan ɗaga don kar ya tashe ta. Aiko sai ganin diary ɗin yayi, tsoro da mamaki suka cika shi. Cikin sauri ya ɗauko ya ajiye dutsen yana duba diary ɗin. Tabbas shine wanda ta bashi, amma ya aka ya dawo nan? Wane ne ya maido shi bayan shi da kanshi ya saka shi cikin wardrobe ɗin shi ya rufe? Ko dai da gaske Jawahir aljana ce? Anya kuwa mutum ce? Ɗago kan da zai yi sai ganin ta yayi tsaye a gaban shi, fuskar ta a murtuƙe. Cikin sauri ya ɗan ja da baya. Hannu ta miƙo mishi alamun ya bata diary ɗin. Maido hannun shi ya baya ya ce, "Ya aka yi kika je kika ɗauko shi a cikin wardrobe ɗina can gidanmu? Anya kuwa Jawahir ke mutum ce?" Idanu ta zuba mishi ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "Tambayar ki nake yi, ya aka yi kika je gidanmu?" Maimakon ta bashi amsa sai juyawa ta yi ta koma ta je ta zauna tare da haɗe kai da gwiwa. Barista Faruk yana ganin haka ya juya ya fita da diary ɗin. Gaba ɗaya mamaki ya cika shi, tunanin shi ta ya aka yi ta zo ta ɗauka har cikin gidansu, ko dai wani ya ɗauko mata. A fili ya ce, "To wane ne zai ɗauko mata? Sai dai idan ita aljana ce ko kuma tana da aljanu a tare da ita. Ko ma menene dole in sani." Yana ta 'yan tunane-tunanen shi yana tuƙin mota har zai wuce gida, sai kuma ya tuno yana so ya biya gidan su Nasiba. Parking yayi ya ɗauko wayar shi ya kira ta, tana picking suka gaisa ya tambaye ta Dad. Dad yana nan? Ta ce eh. Ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." "Amin sweetheart." Suna gama wayar ta da motar yayya'i da ƙarasawa gidansu. A cikin suit ɗin shi ya saka diary ɗin ya fito daga motar daidai lokacin da Nasiba ta fito cikin gida saboda ƙarar motar shi da ta jiyo. Jinginewa yayi a jikin motar yana kallon yadda take takunta a nitse har ta iso wajen da yake, bai san ta iso ba. Tafa hannu ta yi ta ce, "Ya dai lovely?" Murmushi yayi ya ce, "Lafiya lau sweetheart. Wannan kyau haka da kika yi, ai sai ki ja in ta kallon ki." Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Haba, ina wani kyau a nan." Ɗaga gira yayi ya ce, "Ni na gan shi." Hararar shi ta yi cikin wasa ta ce, "To ina yake?"
Ki bari zan nuna miki, ba yanzu ba, ki je ki min iso wajen Dad. Fari ta yi mishi da idanu ta ce, "Ai tuni ya san da isowarka, mu je kawai." Bai Musa ba ya bi ta suka shiga sitting room ɗin gidan. Zama ya yi a ƙasa saman lallausan kafet ɗin da yake shimfiɗe. Nasiba ta je ta faɗa ma Alhaji Sufyan ya iso. Fitowa ya yi daga cikin gida ya shigo sitting room ɗin da sallamar shi. Barista Faruk amsa mishi ya yi tare da yi mishi barka da fitowa. Bayan ya zauna cikin girmamawa ya gaishe shi, ya amsa, ya tambaye shi daɗin shi, ya ce yana nan lafiya lau. Shiru ɗakin ya yi, sai can Barista Faruk ya ce, "Da dama akan maganar baikonmu ne da Nasiba, shin ko akwai abin da ya faru wanda ya sa har aka ɗaga?" Murmushi Alhaji Sufyan ya yi ya ce, "Alhaji Mansur bai yi maka bayanin komai ba?" Gaban Barista Faruk wani irin mummunan faɗuwa ya yi. Ya yi saurin ɗaga kai ya kalli Alhaji Sufyan ya ce, "Dad bai min maganar komai ba sai ta abin da ya shafi aikina." Jinjina kai yayi ya ce, "Da kyau. Wannan shine dalilin da yasa aka ɗaga baikonka da ita zuwa gobe idan har ka janye ƙudurinka na son tsaya ma yarinyar nan. Idan kuma har baka janye ba, to babu kai babu Nasiba." Damuwa ce ƙarara ta bayyana a fuskar Barista Faruk. Rintsa idanuwan shi yayi tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah kar a haɗa maganar aurena da aikina. Jawahir zan tsaya mata ne saboda ina ganin kamar bata da hannu akan kisan da aka yi." In ji wa ya ce bata da hannu a ciki? Mu mun san komai, mun san ita ce take yin kisan. Waɗannan da kaga an kashe duk abokananmu ne. Kaga ko dole mu so a ɗauki fansar rai ɗin da ta kashe. Dad, ka yi haƙuri ka bar ni in auri Nasiba. A yanzu ina bincike akan kes ɗinta. In dai har na gano da sa hannun Jawahir a kisan, zan janye ƙudirina na tsaya mata. Zan gurfanar da ita a gaban kotu a yanke mata hukuncin da ya dace da ita. Don Allah ka taimaka ma rayuwata. Girgiza kai Alhaji Sufyan yayi ya ce, "Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba Faruk, sai dai ka zaɓi ko Jawahir ko aurenka da Nasiba." Barista Faruk kasa cewa komai yayi saboda tashin hankalin da ya shiga. Miƙewa Alhaji Sufyan yayi ya ce, "Zan baka lokaci ka je ka yi tunani. Duk lokacin da ka janye sai ka zo a yi maganar aurenka da ɗiyata. Sannan ka sanar da iyayenka gobe ma kar su saki su zo har sai ka janye ƙudurinka." Yana faɗin haka ya juya ya fice bar Barista Faruk nan zaune. Gaba ɗaya jikin shi yayi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanatawa. Da ya san wannan kes ɗin zai shafi maganar auren shi, da tun farko bai tsunduma kanshi ba. Sai dai me, baya ji zai iya barin Jawahir har sai ya tabbatar da cewa tana da hannu a ciki. In ko babu, to dole ya ƙwatar mata ‘yancinta, ya wanke ta daga idanun jama'a akan zargin da ake yi mata. Miƙewa ya yi jiki babu ƙwari ya wuce ya fita, ko kiran Nasiba bai yi ba, ya shige motar shi ya bar gidan. Tuƙi yake amma gaba ɗaya hankalin shi baya jikin shi. Wani abu ya ga ya zo ya gifta ta gaban motar shi. Ya yi saurin taka burki amma yana ɗago kai sai bai ga kowa ba. Don haka ya tada motar shi ya ci gaba da tafiya. Da taimakon Allah ya samu ya isa gida. Fitowar shi mota ya yi daidai da shigowar motar Daddy gidan. Tsayawa ya yi har direba ya yi parking. Daddy ya fito. Faruk ƙoƙarin ɓoye damuwar shi yayi ya wuce wajen Daddy ɗin shi yayi welcoming ɗin shi. Murmushi Daddy yayi ya ce, "Amma yanzu ka dawo ko, son?" Shi ma murmushin yayi ya ce, "Eh Daddy." Tare suka shiga gida ya wuce part ɗin shi, yana shiga bedroom cire suit ɗin shi yayi ya ɗauko diary ɗin har zai saka cikin wardrobe, sai kuma ya fasa ya wuce ya je ya ajiye saman bedside ɗin shi. Nan ya faɗa saman gado ya kwanta tare da rintsa idanun shi. A hankali ya ce, "Me yasa za ka yi min haka, Dad? Me ya haɗin Jawahir da aurena? Me yasa? Me yasa?" Saurin tashi zaune yayi tare da dafe kanshi. Abin duniya duk ya taru ya yi mishi yawa, ya rasa inda zai sa kanshi. Bai shirya rabuwa da Nasiba ba don yana son ta, kuma bai shirya janyewa daga tsaya ma Jawahir ba don bai da ƙwaƙƙwarar shaidar da zai janye. Tabbas ya san janyewar shi sai an kashe Jawahir, amma kuma har yanzu bai tabbatar da ita ce ta yi kisan ba. Duk AC ɗin da ke ɗakin amma bai hana shi jin zafi ba. Miƙewa yayi da ƙyar ya cire kayan shi ya shiga toilet. Bayan ya fito yana cikin shiryawa ya ji kiran wayan Momsi. Bai ɗauka ba sai da ya gama shirin shi. Ya sauka ƙasa ya same su suna jiran shi. Ya fito su yi lunch. Ɗunguma suka yi zuwa dining area suka zauna. Momsi ta yi serving ɗinsu. Ita da Daddy cin abincinsu suke, amma shi ko Faruk juya spoon kawai yake a cikin abincin.
Mamsi ta lura da hakan ta ce, Faruk, wai lafiya kake yau kuwa? Ɗan guntun murmushi yayi ya ce, lafiya lau Mamsi. A'a, ban yarda ba, tun ɗazu fa kake haka, duk kayi wani sanyi haka da kai. Ɗago kai yayi ya kalli iyayen nashi, yana so ya faɗa musu abin da ya faru amma yana jin tsoron su ma su ce ya janye. Dadi ne ya ce, son ka faɗi mana ko ma menene za mu yi maka shi. Ɗan guntun murmushi yayi ya ce, Dadi, ba wani abu ba ne, daman akan maganar baikonmu ne da za a yi, shine nake so a ɗaga har sai nan da wata ɗaya. Me yasa kake son a yi haka Faruk? Ka bari a sa bikin naku yanzu. Cewa ya ce, don Allah Dadi a bari sai nan da wata ɗaya. Mamsi cikin faɗa ta ce, wannan ai shashanci ne, wani irin wata ɗaya bayan sun ce gobe za a yi baikon? Mamsi, ai mun yi magana da mahaifinta, ya amince da hakan. Dadi ya ce, Faruk, anya kuwa lafiyarka ko dai akwai wani abu a ƙasa? Girgiza kai yayi ya ce, babu komai Dadi. Mamsi ta ce, mu fa ba yara ba ne Faruk, dan duk ta ƙare akwai abin da kake son ɓoye mana. Dadi ya ce, ki bar shi kawai Nuratu, tunda sun yi magana da Alhaji Sufiyan ɗin shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Mamsi ba dan taso ba ta amince da hakan, ta ce amin. Daga nan babu wanda ya ƙara yin magana har suka gama. Barista Faruk miƙewa ya nufi ɗakin shi, yana shiga yayi alwala ya tafi masallaci don yayi sallar la'asar. Bayan sallar isha'i yana dawowa masallaci yayi lunch, wajen ƙarfe 8 yayi ma iyayen shi sallama ya shige ɗakin shi. Yana shiga wanka yayi shirin bacci, ya ɗaga filon shi ya ɗauko diary ɗin da ya ajiye na Jawahir. Zama yayi saman gadon yana buɗe page ɗaya. Hasken ɗakin ya ɗauke, wayar shi yayi saurin lalubowa zai kunna. Sai hasken ya dawo, don haka ya fara karantawa. Bayan rasuwar Hajiya Kausar, abubuwa da dama sun faru ga ɗiyarta Jawahir. Ko kaɗan su Alhaji Mu'azu da matar shi Fatima ba su tausaya mata ba. Gaba ɗaya aikin gidan kanta ya koma kamar yadda mahaifiyarta ta yi lokacin da tana raye. Nan da nan ta fita hayyacinta, ta yi baƙi ta rame, babu wanda zai ce Jawahir ɗin da aka sani ta dace. Yau kasancewar Asabar ne, bayan ta dawo daga Islamiyya cikin sauri ta cire uniform ɗinta ta shiga kicin. Nan ta samu ta yi wanke-wanken da bata yi ba da safe da ta ga za ta makara. Tana farawa ta ji Umma tana kwala mata kira. Amsawa ta yi cikin sauri ta fito daga kicin ɗin ta je don ta amsa kiran Umma. Tana shiga daga bakin ƙofar ɗakin ta durƙusa ta ce, gani Umma. Umma da ke zaune saman kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya a wulaƙance take kallon ta. Ta ce, ke dan ubanki baki ji ina kiran ki tun ɗazu ba ne, shine baki amsa ba dan kin raina ni? Idanuwanta raurau suka yi da ƙwalla. Ta ce, wallahi Umma ban ji ba. Harara Umma ta galla mata ta ce, ƙarya kike munafuka, kina ji na kika yi min shiru. Wannan halayyar na uwarki idan kika ce zaki ɗauko to zaki sha wahala a wajena. Yaya Aliyu ne ya shigo ɗakin yana cewa, Umma, hayaniyar me nake ji haka? Cikin Jawahir ɗurar ruwa ya yi, ‘yan cikinta sai da suka motsa saboda tsoro don ta san yau kashinta ya bushe. Yana shigowa harara ya banka mata ya ce, ke kuma uban me kika shigo yi wa mutane nan sai ka ce munafuka, sai ‘yan cinne-cinnen kai kike yi. Bakinta yana rawa ta ce, Umma ce ta kira ni. Wucewa yayi ya zauna fuska a ɗaure ya ce, Umma, me yarinyar nan za ta yi a nan? Ai ni ƙara da Allah ya jefo min kai, don wallahi yarinyar nan ta raina ni. Ina faɗa tana faɗa, ban sani ba ko don ta ga ta girma ta kusantar doni tsawo. Wani irin kallo yake jifar Jawahir da shi, ya ce, yanzu ke mahaifiyar ta wacce take faɗa kina faɗa? Hawaye ne suka fara wanke mata fuska ta shiga girgiza kai. Ta ce, a'a wallahi ba haka ba ne yaya Aliyu, ni babu abin da na ce, ban faɗa mata haka ba. Salati Umma ta rabka ta ce, yanzu Jawahir ni ce na yi miki ƙarya? Da girma na ki kalle ni ki ce na yi ƙarya? Aliyu kana dai jinta. Miƙewa ya yi cikin fushi ya ce, uwar ta wace maƙaryaciyarki? To wallahi baki isa ba, sai na yi maganinki a cikin gidan nan.
Cajan waya ya rarumo ya nufo inda Jawahir take. Tun kan ya iso ta fara kuka tana bashi haƙuri. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya shiga shaɗa mata da dukkan ƙarfin shi. Kuka take tana bashi haƙuri, amma ina bai ƙyale ta ba. Kamar irin daman yana da haushinta, sai da ya yi mata uban duka. Umma tana tira shi har ya gaji dan kanshi ya barta yana huci, ya wulla caja gefe ya ce, kuma gobe ki sake ƙaryata min uwa. Umma ta ce, ai ka yi min daidai wallahi. Ke kuma tashi ki je ki tabbatar kin ɗaura min girkin shinkafa da miya nan da awa 2 in ga abinci, don yunwa nake ji, in ko ba haka ba jikinki zai gaya miki. Cikin sauri Jawahir ta miƙe ta fita, jikinta duk ciwo yake mata. Kuka take yi har ta isa kicin, tana shiga sai gani ta yi wanke-wanken da ta fara an ida mata. Wani irin tsoro ne ya ziyarce ta, ta ce, na shiga uku, ya haka? Waige-waige ta fara amma bata ga kowa ba. Wawwaigawa ta shiga yi ta leƙa har tsakar gida, amma ganin ba alamar mutum yasa ta koma kicin ɗin jikinta yana ɗarɗar. Haka ta kwashe kayan ta je ta ajiye su ma'ajinsu, sannan ta dawo ta kunna gas ta ɗaura ruwan zafin dafa shinkafa. Ta je ta buɗe firiza ta ɗauko nama ta gyara ta ɗaura. Juyawar da za ta yi sai ganin kayan miya ta yi gefenta, bata san lokacin da ta fasa ƙara ba. Taku ɗaya biyu sai ga ta a wajen kicin ɗin, da gudu ta ƙarasa ɗakin Umma Fatima. Lokacin Umma tana waya. Ta ce, ke lafiyar ki zaki faɗo min ɗaki a haka? Jikinta yana ɓari ta ce, wallahi Umma akwai aljanu gidan nan, wallahi ga su can kicin. Wata uwar harara Umma ta wurga mata, ta ce, ni kike so ki maida sha-sha-sha, wato don kar ki min girki sai sa kika ce haka. Fashewa ta yi da kuka ta ce, wallahi Umma da gaske nake, idan kin ji ƙarya mu je ki gani. Tsawa ta daka mata ta ce, za ki rufe min baki da shirmenki ko sai na taso nan na karya ki. Fitar min daga ɗaki kuma ki tabbatar kin je kin ida min girki na. Ina ruwana da wasu aljanu, idan sun tashi su kashe ki. Su kashe ki man, waye zai damu? Cikin kuka ta ce, don Allah Umma ki yi haƙuri, wallahi tsoro nake ji. Au tsoro ko? Ba za ki yi abin da na saka ki ba. Bari in kira Aliyu yanzu ya zo ya ɓaɓɓalla min ki. Jawahir na jin haka ta nufi hanyar fita. Umma ta ce, kuma wallahi ki tabbatar kin gama min girki na nan da ƙarfe 1. Wucewarta ta yi ta koma wajen kicin ɗin tana mai ci gaba da kuka. Tana leƙa kicin jin ruwan da ta ɗaura suna tafasa ya sa ta shiga kicin ɗin bakinta ɗauke da addu'a, hawaye ko sai reto suke a fuskarta. Da sanda take tafiya wajen ruwan ta ɗebo shinkafa ta wanke ta zuba, nan ta tsaya ta gyara kayan miyan ta fara blending. Duk yadda za ta ɗan ji motsi sai ta yi saurin waigawa. Tana shirin ta je ta ɗauko albasa sai ganin ta yi a gabanta an ajiye. Saurin ja da baya ta yi tana ci gaba da addu'a, jikinta gaba ɗaya rawa yake yi. Ta sadakar yau mutuwa kawai za ta yi. Bata taɓa albasar ba, ta je ta ɗauko wata ta ɓare ta yi amfani da ita. Tana ɗaura miyar ta yi saurin fita daga kicin ɗin ta koma ɗakinta. Tana shiga ta maida ta rufe ta kwanta bisa 'yar katifarta. Jikinta sai rawa yake don ba ƙaramin tsoro ta ji ba. Kwance ta yi tana bin ɗakin da kallo, ita tsoronta kar su shigo mata ɗaki. Sai da ta daidaici lokacin dahuwar shinkafarta sannan ta tashi ta fita. Tana zuwa ta samu gwagwar tsane shinkafar an ajiye mata. Cikin ranta ta ce, ni dai mutuwa kawai zan yi yau. Gwagwar ta ɗauka ta ɗauraye sannan ta tsane shinkafa ta maida saman wuta. Duba miyar ta yi ta ga har ta fara soyuwa. Nan ta fice daga kicin ɗin ta kasa zama a tsakar gida. Ta yi zamanta sai da ta daidaici tsanewar shinkafa sannan ta koma kicin ɗin ta kwashe a cikin kula ta motsa miyar da ta fara kamawa. Ta fito ta zauna tare da zare idanu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa tana cikin halin tsoro. Tana samu miyar ta soyu ta sauke. Ɗakin Umma ta je Daga bakin ƙofa ta tsugunna ta ce, "Umma, an gama." Wani irin kallo ta yi mata ta ce, "Kin dai tabbatar abincin ya dahu ko?" Daga kai ta yi alamun eh. Umma ta ce, "Ai zan je in gani. In na ga akasin haka sai jikinki ya gaya miki. Tashi ki bani waje, munafukar banza." Miƙewa ta yi ta fita ta koma kicin ɗin ta gyara kicin ɗin. Da mamakinta tana shiga ta tadda an gyara ko ina. Hatta wanke-wanken da ta tara tana girki an wanke, an maida komai wajen shi. Hantar cikinta sai da ta kaɗa, kaɗan ya rage ta saki fitsari inda take a tsaye. Fita ta yi da gudu ta koma ɗakinta ta maida ta rufe. Saman 'yar katifar ta faɗa tare da ƙudundunewa a bargo, tsoro duk ya cika ta, sai hawaye take yi, ga ciwon da jikinta yake yi mata na dukan da Yaya Aliyu ya yi mata. To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.